والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah yana nufin wato ainihin ya karɓi tubanku, wato ainihin amma waɗanda suke yattabi'una shahawat suna ainihin bibiyar sha'awa-sha'awansu Yahudu da Nasara ko kuma Majusawa, su ku abin da suke so an tamilo ku karkace mailan aziman, karkata wacce take babba, ku bar gaskiya sabili da ku je ku riga aikata abin da yake haram. To,
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah yana so ne ya sawwaƙe muku, wato ya sawwaƙe muku shari'a. Wa khuliqal insan, an halicci mutum da'ifan mai rauni. Allah yana nufin mai rauni ne, la yasbiru anin nisa'i wa shahawat, baya iya daure ma dauriya a buran mata, shine lu'ufu nasa, baya iya dauriya a buran mace, haka nan kuma baya iya daurewa a buran sha'awa-sha'awan zuciya ta sa. Yanzu nan kaga dattijo an tashe shi a wani abu kamar zomo.
Aka Allah saka da kashi fulgumati.
Allah kiyaye mu da albarka alqur'ani.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci dukiyar junanku a junanku bil batil da barna. Duk wanda yake cin dukiyar wani da barna, to ya ci wuta balbal, ko kuma in ce ya ci gam. Kowa ya san haka. In dai kana cin dukiyar wani ta hanyar barna, to in sake maimaita maka, ka ci wuta balbal kuma ka ci gam, da ma ka daina da ka huta. Eh, barna kuma hanyar barna ga ta nan da yawa. Ka sata, ka saci kayan wani ka je ka batar, ka zambace shi ka batar, a baka aiki, aikin ka wata sana'a ce, ka yi zamba a ciki, ka yi ha'inci, ka ɗebe kuɗi ka batar, da shauran duk abin da yake ba hanya wacce take shari'ar Allah ta yarda da ita ba. To idan ka ci, ka ci gam. Dan kada ka rudu da cewa ai ni halaliya ta nake nema. Halaliyar wa? Halaliyar gidanku? Halaliya ce aka yi a rashin gaskiya? Halaliya ce aka yi a gaskiya. Halaliya ce aka yi a gaskiya. Ba duk rashin gaskiya ka da kake yi wai dan ko kana gini ko kana sassaka ko kafinta ne kai ko fanta ne kai kana shafan hanci ko makeri ne kana ina fama da dukan ƙarfe na a zo a ce da ni kaza kaza. Dukan karfen ka sai ka ci halal. Doki ƙarfe so miliyan miliyan, in baka ci halal ba Allah sai ya tambaye ka, ka ci gam. Ai ni lebura ne, ni wahala gumi na nake ci. Gumin ka kake ci, kar kake sata. Ka an sa ka aiki kai sace, in an baka wani abu ka kai ka ɗauke, kuma ka zo ka ce wai kai lebura ne kana cin halaliyar ka. Wannan duk zancen banza ne. Kana so ka ci halal ka kwanta lafiya a tashe ka lafiya, ba hanyar da shari'ar Allah ta ajiye, ka huta. In ma kana ganin a duniya za ka wahala, to a lahira wallahi za ka huta, wallahi za ka huta. A lahira sai kai kwanciyar ka. Amma in kace za ka bibiyi wato soye-soyen zuciya, to shi kenan, wannan wani abu ne daban. Shi ne ce illa an takuna tijaratan, sai dai idan ta zama tijara ce ku ci dukiyar an taradin minkum, tare da yarjejeniyar ku. Na baka kaya na ga su ka sayar mu, kaza kaza na sayo su, ina neman ribar kaza, kai kuma abin da ka samu naka ne, ko kuma a'a ga su nan ka sayar mun, abin da muka samu ka zo mu raba. To shikenan, wannan an taradin ne. To mu je. Wala taqtulu anfusakum, Kada ku kashe kawunanku da ainihin yin abin da yake zai kai ta ya zuwa halaka, ayyan kana, kowane irin abu ne halakar a nan duniya ko a lahira, to kada ka yi. Inna Allah kana bikum rahima, Allah mai yawan rahama ne gare ku.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Wanda yake aikata haka udwanan da ƙetare iyaka, shine barin halali, wa zulman da zalunci, ya riƙa cin dukiyar mutane yana ce ai fa'ida ce, amfani ne, fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu ƙona shi da wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji, kai rashin gaskiya ya jefa ka wutar da za ta ƙona ka. Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Idan kun nisaci manya-manyan zunubai waɗanda aka hana ku, kamar zina, kamar sata, kamar shaidar wato zur, kamar kisan kai, kamar shauransu daga abubuwan da ma'aiki ya lissafa alaihi salatu wassalam, ya ce su ne manyan zunubai, to nukaffir an kun sayyi'atikum, wato ma kankare muku ƙananan zunubanku. Mujarradin ka bar babban zunubi shine zai sa Allah ya kankare maka ƙanana. Wa nudkhilkum mudhalan, za mu shigar da ku mashiga kariman babba, wato mashigar da sai masu girma ne a wurin Allah za su shige ta, ita ce gidan aljanna. Na'am, Allah ka samu.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Kada ku yi burin abin da Allah ta'ala ya fifita shashin ku da shi akan shashi, wato ya fi ka kuɗi, ka riƙa burin ina ma kuɗinsa su tafi kai su zo wurinka, misali. Wannan shine ake cewa hassada. Amma idan ka ce Allah ka bani, kai min arziki yanda kai wawa ne, ba tare da kayi sha'awar shi ya rasa nasa ba, shine ake cewa da shi algibba, gibbato, eh, gibda kenan. Allah yanda kai wawa ne, ni ma kai mun, amma ba kai burin nasa ya rasa ba. Amma in ka ce kana so kai Allah ya baka abin da ya ba wani amma wanan ya rasa, to kai ne hasidu, kai ne Allah yake cewa wutar ka bi ce a duniya konan ne, a lahira konan ne. Eh, to shine ya ce wala tatamannau, kada ku yi gorin ma faddala Allah bihi ba'dakum, abin da Allah ya fifita shashin ku da shi akan shashi, ta jihar duniya ce ko ta jihar addini. Ilimi yake da shi, kake so kai ma ka sami ilimi, amma shi ya rasa, to shi kenan. Wannan idan kana burin nasa ya rasa, shi ya rasa kai ka samu, shine hasada. Amma Allah ya baka irin nasa shine gibda. Lirijali nasibun, maza suna da gwargwadon sakamako min maktasabu, daga abin da suka tsururuta na aiki. Walin nisa'i nasibun, mata suna da gwargwadon sakamako min maktasamna, daga abin da suka tsururuta. Amma waɗansu mata sun naɗa wata mace sun tura ta wajen manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce, ya Rasulallah, Allah ya yi zancen shahada, ya ce idan namiji ya tafi yaƙi, in ko dai ya ci nasara ya dawo da ganima, ko kuma a kashe shi, Allah ya raya shi rayuwar har abada, ya sa shi a cikin aljanna, ya yi mutuwar shahada. To mu mata ai ba ma yaƙi, wata hanyar za mu bi mu kuma mu samu wato irin wannan garaɓasa? Annabi ce ku je ku bi aure.
Idan kun bi aure, duk abin da maza suka samu na ladan shahada da ɗaukakar gidan aljanna, kuma Allah zai ba ku. To shine ya ce walin nasib min maktasamna. Wato shine a nan malam sai ya ce min da'ati azwajihinna. Shine na farko dai mai ake cewa za su yi tsururutu su samu daraja irin ta maza, su bi aure, su kiyaye mutuncinsu. An ce wannan ta sauka ne ma a cikin sha'anin wato ainihin as-sayyida Ummu Salama, wato matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah ya ba ku falala tasa, wato abin da kuke buƙata na alhairansa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masani ne da dukkanin komai. Saboda haka duk abin da ka tambaye shi ko kuma komai kace a cikin tambayarka, to ya ji ya sani.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Na'am.
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To nan ya ce wato ainihin walikullin ja'alna mawaliya, kowanne mun sa masa mawaliya ai asaba, wato waliyi wanda zai gaji dukiya shi kadai idan ya kadaita kamar ɗa ko uba, su ne mawaliya. Mimma tarakal walidani, daga abin da ainihin mahaifa suka bari, wal aqrabuna, ko kuma daga abin da makusata suka bari. Wallazina aqadtum aymanakum, waɗanda kuka ƙulla wato ainihin rantsuwar helfu taimaka juna, to fa'atuhum nasibahum, ku ba su ainihin rabansu. Da abin da ake yi sai wani mutum ya zo ya ce da ainihin wani, to wane ni wato ainihin na yi helfu tare da kai, ya'ani na haɗa kai na da kai, ko mutuwa ne za ka gaje ni, in ma ka mutu ni ma zan gaje ka. To shine Ubangiji ke cewa to in an yi wannan kulleleniyar, to kada daga baya kuma mutum ya dawo ya ce a na fasa, ya ce a fa'atuhum, ku ba su nasibahum, abin da kuka yanka cewa za ku ba su. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, Allah mai shaida ne akan kowane abu idan dai an kulla shi. To.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
الرجال قوامون على النساء، maza an sallada su akan wato tafiyar da aikin mata. Wannan ya nuna mana zancen da mata suke cewa za su yi daidai da maza, wannan kuma wato kimshe ne na Iblis da kuma kimsan Iblisan duniya Turawa.
Allahu akbar.
Amma Allah ai ba haka ya ce ba, cai ar-rijalu qawwamuna ay musalladuna, an sallada su ala nisa akan sha'anin mata. Yu'addibuhunna, su ne za su riƙa ladabtar da su, su ne za su yi riko da hannunsu don su tafiyar da al'amarinsu, don su kai su ainihin inda zai fitar da su. Saboda haka ai ba a ce mace ta aurar da kanta da kanta ba, ta aka sai da izinin waliyinta. To idan ita ma ta isa ta yi daidai da namiji, me yasa shari'a bata ce ta aurar da kanta ba?
Ashe kun ga tun daga nan ma kenan. Kuma gashi an ce qawwamuna 'alan nisa, suna da sulɗa akan sha'anin mata. Saboda me? Ga ainihin abin da aka faɗa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum, da abin da Allah ya fifita shashin su akan shashi. An fifita maza akan su, aka ce bil ilmi, da ilimi, wal aqli, da kaifin hankali, wal wulayati, da wulaya shine jibinta al'amari. A maza ai akwai auliya auliya, waliyai, waɗanda wato ainihin idan ya kaɗaita zai gaji dukiya shi kaɗai. A mata ga yamin wacce in ta kaɗaita za ta gaji dukiya. Idan mutum ya mutu ya bar ubansa ba kowa, duk dukiyarsa ta ubansa ce. Idan mutum ya mutu ya bar ɗansa ba kowa, duk dukiyarsa ta ɗansa ce. Idan mutum ya mutu ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi ko li'abbi, duk dukiyarsa ta ɗan uwansa ce. Amma in ya bar ƴarsa ba, dukiyarsa duk ta ce, a'a, rabi za a bata. To ashe wannan ma ya nuna cewa akwai wani hukunci a wurin Ubangiji.
Allahu akbar.
Eh, rabi ne nata. Eh, to shine ya ce dan saboda ya fifita su bil wilaya wa gairi zalik. Kuma har yau wa bima anfaqu alaihin, kina zaune kurin takwashi aje a yau cefa ne a kawo miki, a sayo itace a kawo miki, komai wahala a yi miki, kuma ki ce wai ke ma shugaba ce. Yace da abin da ake ciyar da su min amwalihim, da ciyarwar da maza suke musu min amwalihim, daga dukiyoyinsu. Komai kuɗinta sai ta kulle kwakwalkwal, sai ta ce da kai ba daddawa.
Ta aje.
Eh, ta aje nata, ba daddawa, ba gishiri, ba itace. Kuma tana da haƙƙin ta gaya maka haka. In ka ce babu shikenan, ta ce a to shikenan, sai san da ka kawo.
Ko kuma rance.
Ta aika ta sayo kaza ta fifiga, kai ka zauna kuda ya riƙa mun bakinka.
Allahu akbar.
In ba ta ji tausayin ka ba shikenan, sai ta ga bakinka a bushe kurin kana kore kuda. To ita ko ta ci ta koyi, zai a ji ma kurin kaka ta doshe ran da te ta ɗebi ruwa ta cika cikinta. To shine ya ce fasalihatu, amma na gargaru, mata na gargaru daga cikinsu suwaye su? Yace qanitatu, qanitatu. Fasalihatu, mata nagari, suwaye mata nagari? Yace qanitatu, ay mudi'atun li azwajihinna, su ne mata masu bin aure, su ne mata nagari a wajen Ubangiji. Dan wata gwaninta gudunmawarki ta biki, da wani menene gwaninta tsarinki, da wani gwaninta surutunki, duk wannan a wurin Allah banza ne, sai kin bi aure. Idan kin bi aure to shikenan ke ce saliha a wurin Allah. Hafizatun lil ghaib, masu kiyayewa ga gaibi, wato inda duk mijinta ya tafi ba za ta ha'ince shi ba. Bima hafizallah, masu kiyayewa da gaibi, inda duk miji ya tafi ba za ta ainihin ha'ince shi ba, a'a za ta kiyaye mutuncinta da abin da Allah ta'ala ya umarce ta da shi, ta kiyaye hakkin mijinta. To shine ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuke jin tsoron saɓawa ta su ko kuwa wato su saɓa muku, idan alamun haka ta bayyana ta nuna maka saɓa maka za ta yi, to me ya hukunci? Ya ce fa'izuhunna, da farko ku yi musu wa'azi, shine ku tsorata su da Allah, wance kin yi abu kaza, ko wance kine min abu kaza, wannan fa ba biyayya ce gare ni ba, Allah kuma ya wajabta biyayya ta a kanki, kuma muddin biki bi ni ba ki sani za ki zama mai sabo a wajen Allah, sabo ko ba zai miki amfani ba. Wannan shine wa'azi, shine ya ce wahjuruhunna. Idan an yi haka bata yadda ba, ta ki ta ci gaba, to ya ce wahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙetare musu, ku rabu da su wajen wurin kwanciya, ku yi watsi da su. To wannan kuma shine yake da wuya a wurin namiji. Wadribuhunna, idan watsi da su bai yi amfani ba, to ku dake su, ku dake su. Waye ce mu dake su?
Ba Allah ne madaukakin sarki ba?
Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Me yasa ya ce mu dake su? Ba mu da sultani akan sai a ce mu dake su? An ce mace ta daki mijinta ne?
Allahu akbar.
A faɗa min inda hadisin annabi ko aya alqur'ani ta aka ce da mace in mijinki yayi laifi doka shi. Amma yadda shi Allah ya ce a dake su, sai dai kuma duka ba mai raɗaɗi ba. Fa in ada'anakum, idan sun bi ku, fala tabgu alaihinna sabila, kada ku nemi wani hanya kuma ta zalunci zuwa dukansu na ba gaira ba dalili. Inna Allah kana aliyan, Allah Maɗaukaki ne, kabiran mai girma, ku ji tsoronsa dangane da abin da yake faɗa muku. Wata bazawara ta taɓa zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallah, ina so ka gaya min haƙƙin miji akan matarsa, ni bazawara ce, idan na ga zan iya in je in aure, idan kuma ba zan iya ba, ta ce in haƙura da auren. Annabi ce, to haƙƙin miji shine ki bi shi sau da ƙafa, idan ya nemi saduwa da ke, ko kina kan raƙumi ya ce sauko in sadu da ke, ki sauko.
Allahu akbar.
Kar ki saba masa. Idan ya yi fushi, kin ga yana fushi, ki je ki ɗau hannunki ki ɗora a kan nasa, ki ta lallashinsa, ba za ki daina lallashinsa ba sai kin ga ya huce. Sai manzon Allah ya ce, amma kaɗan ne daga cikin waɗanda za su iya yin haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Tun a wancan lokacin ma?
Tun a wancan lokacin.
Bare kuma yanzu.
Yanzu kuma yanzu kai ka yi zancen wani abu. To mata abin da yasa ake faɗa musu su ji su daina wani ɗage-ɗagen kan banza, ko waye ubanki in biki ba aure ba, ba komai ce ke ba a wurin Allah.
Allahu akbar.
Sai kin bi aure, kina so ki zama aziza inda Allah, ki zama madaukakiya a wurin Allah, ki zama buwayayya a wurin Allah, Allah ya sa ki cikin salihan bayansa, to ki bi aure kullum. Kullum ba wata magana, sai kin bi aure kullum za ki samu wani abu a wajen Ubangiji.
Allahu akbar.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk ɗan da bai bi iyayensa ba, ba shi da rabo a wurin Allah.
Alaihi wasallam.
Duk matar da bata bi aure ba, ba ta da rabo a wurin Allah. Duk bawan da bai bi ubangijinsa ba, ba shi da rabo a wurin Allah. Annabi maganan ma'aiki za ta tashi ne?
Babu dama.
To zancen wai dan kin ga kina da kyau, ko a ke yar wani ce, ko kuma kina da wani samu, ko kina da wani abu dai wanda zai sa ki riƙa yawa miji homa, to duk wannan ki kiyaye kanki in kina so Allah ya yarda da ke, ki shiga cikin mata yardaddu, ki ganki a cikin wato gidan aljanna tare da ainihin mijinki idan Allah ya kaddara, ko tare da wani mijin idan Allah ya kaddara, shi ya fiye miki alheri. Kuma wannan zama na duniya takaitaccen zama ne, ɗan lokaci kankani ne. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan, mu kuma mu ji tsoron Allah a cikin mu'ashara da su. To shine ya ce fa in ata'nakum, idan sun bi ku bayan an yi wa'azi, an ƙaurace mata, ba ta yi ba, an yi duka, to idan sun bi ku bayan dukan, to shikenan. Ma'ana fa biha fala tabgu alaihinna sabila, kada kuma ku sake ci gaba da wani wato ainihin dukansu. Allah ya ce shi maɗaukaki ne, shi mai girma ne. Amma idan kun ji tsoron
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Na'am. Na'am.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Na'am.
إن الله كان عليما خبيرا.
To, wa in kiftin, idan kun ji tsoron saɓani a tsakaninku, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to shi kenan fab'asu wanda ya san shari'a, shi ma a tura su a ce to ku je ku bincika tsakaninsu, su yi magana, su yi ƙara, su yi bayani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Idan kun ji mara gaskiya a cikinsu, su ce a to ke ce baki da gaskiya. In shi ne ba da gaskiya, su ce to kai ne baka da gaskiya, abu kaza da kake ba daidai ba ne. In kuma dukkaninsu kowanne akwai nau'in rashin gaskiyarsu, to kai wani rashin gaskiyar ka kaza kaza, ta ce baka ba ta karin kumallo, kuma ka tabbatar ka ce baka ba, to laifinka kenan.
Ka ce a'a, tafiya yawa yawanka kake yi, in ka tafi daddare ba za ka dawo gidanka ba sai 12. To ai wannan laifi ne, mutumin da yake da matar aure me za ka ɗauko a wani wuri 12, 12n dare? To da shauran irinsu, idan abu ya yi to shi kenan a shirya, idan bai yiwu ba su a nan take su zartar sun raba auren. In sun raba auren aka kai gaban alkali aka ce hakamai ne aka nada, amma sun ce aure ya mutu, shikenan aure ya mutu, ba wani a nan wurin, ba wani wanda zai dawo da shi. Eh, to shikenan. Shine ya ce in yurida islahan, idan su hakamanin nan suna nufin gyara, dan gyara za su, to yi wa fiqillahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakanin ma'auran guda biyu. Amma idan akwai wani mugun hakami, wato dama shi wani abu ke nufi daban, to shikenan al'amari duk sai ya tare watsi. Inna Allah, hakika Ubangiji masanin komai ne, kuma wanda yake mai tsinkayen komai ne, zahirinsa da baɗininsa. To mu je.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
To, sai Allah ta'ala sai kuma ya mana umarni da zancen biyayya ta sa, ya ce wa'budullah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'a, kada ainihin ku yi tarayyar bautarsa da wani abu a cikin bauta tasa. Ku kyautata bil walidaini, ga kyautatawa mahaifa, ihsanan kyautatawa shine ku bi su ku kuma rankwafa musu. Wa bizil qurba, ku kyautata wa danginku, ku kyautata wa marayu, ku kyautata wa miskini, ku kyautata wa makoci zil qurba, ai alqaribu minka, wanda yake makusancinka a cikin maƙwabtaka ko kuma makusancinka a cikin dangantaka. Wal jaril junubi, da ainihin makwabci na nesa, shi ma ka kyautata masa. Wasahib bil jumbi, da abokinka na tafiya, kun hada tafiya tare, ko abokinka a wurin sana'a. Wani kaulin kuma aka ce a'a, matarka ake nufi. Wamni sabili, ku kyautata wa ɗan tafarki wanda yake cikin halin tafiya. Wa ma malakat aymanukum, ku kyautata duk abin da hannunku ta mallaka, wato bawa ko baiwa. Inna Allah, hakika Ubangiji, la yuhibbu kulla muhtal wa man kana muhtalan, wanda yake mai girman kai, fahuran, mai yawan alfahari ga mutane, Allah baya son wannan. To.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل.
Na'am.
ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله.
Na'am.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Kaga waɗanda ainihin suke yin rowa da abin da Allah ya wajabta a kansu, kuma suke umartan mutane da su yi rowa, suke ɓoye abin da Allah ya ba su na falala, ilimi ne ko dukiya, to shi kenan, wato Allah ya ce wa atadna, mun yi tanadin wato azaban muhinan, azabar wulakanci, lil kafirina, ga ainihin kafirai waɗanda suke da hali irin waɗannan. Na'am.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس
Na'am.
ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Na'am.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
To kaga wanda wato ainihin ƙarshe ba, to tankar misalin munafikai, to waɗannan sakamakonsu shine wato ainihin sakamakon da aka faɗa na waɗancan. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, wanda shaiɗan ya zama abokinsa ya umarce shi da ainihin abin da ya ga dama kamar waɗannan, To fasa a ƙarina, tir da aboki idan mutum ya aboki shaidan.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Menene zai zama a kansu da sun ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, wace wahala ce za ta same su? Suka ciyar daga abin da Allah ya azurta su, wani cuta ce za ta same su? Wa kana Allahu bihim alima, Allah mai ilimi ne, iliminsa ya kewaye bihim da su, akan haka kuma zai masu sakamako da duk abin da suka aikata. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Na'am.
وإن تكن حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah baya zalunta wani ɗaya da kwatankwacin ƙwayar gadagi ko kwatankwacin ƙwayar kiyashi. Wa in taku, idan da ƙwayar kiyashin za ta zama hasanatan, kyakkyawan aiki wacce mumini ya yi ta, to yudha'ifha, Allah zai riɓanya ta tun daga 10 har ya zuwa 700. Wa yuti min ladunhu, kuma Allah zai ba wa mai wannan hasanar, zai ba shi daga gare shi ajran azima, sakamako wanda yake babba, wanda ba wani wanda zai iya ba shi kamatarsa. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yaya al'amari zai zama idza ji'na min kulli ummatin bi shahid, idan mun zo da kowace al'umma muka fitar da shaida daga cikinta, wanda zai shaida akan annabin wannan al'ummar. Waji ina sannan muka zo bika da kai ala ha'ula'i shahida, akan waɗannan kai kuma ka zama shaida. To.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تستوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
A wannan ranar waɗanda suka kafirta suka saɓi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su yi burin ina ma a shafe su a mai da su ƙasa kamar yadda aka shafe dabbobi. To shine law tusawwa bihim al-ard, ina ma a shafe su. Wala yaktumuna Allah hadisa, abin da suke aikata ba za su boyewa Allah ba, ko ku abin da suke riyantawa ba za su boyewa Allah ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكاري حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضي أو على سفر لو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kadda kadda ku kusaci sallah wa antum sukara, kuna cikin halin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Wala junuban, kada ku kusaci sallah kuna da janaba, illa abiri sabilin, sai dai in kuna cikin halin tafiya, hatta taktasilu, har sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya, ko kuma kuna cikin halin tafiya, ko ku ainihin ɗaya daga cikin ku yayi tsuguno, ko kuma ya shafi mace shafa hissiya au ma'anawiyya, ya taɓa ta da hannu ne, ko ya sadu da ita saduwar namiji da mace, to shikenan idan dai hakan ta samu, to shikenan ba ku samu ruwa ba kuma za ku yi sallah, To fata yammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama a wuri tsarkakakke, ku shafi fuskar ku da hannuwanku. Inna Allah kana afuwan, Allah mai yawan sauƙi ne, gafuran kuma mai yawan gafara ne, saboda haka ya sauwaƙe muku a wannan hali. Na'am.
Sai mai sallah ana.
To.
Allah ya saka maka da alheri dan kashi furgumba.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Baka gani Baka gani ba ne ga waɗanda aka ba su rabo na littafi, su ne Yahudu, suna sayan shiriya, ai suna sayan ɓata da shiriya, kuma suna son kuma ku ɓata, ku kuskurewa hanyar gaskiya. Allah masani ne da dukkanin abin da abokan gabanku suke ciki, kuma Allah ya isa ya zame muku waliyi majibincin al'amari, Allah ya isa ya zame muku mataimaki.
من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وأتينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
To, shi ne ya ce, wato ainihin daga waɗanda suka wato ainihin shiga cikin addinin Yahudanci ko kwa daga cikin Yahudawa, akwai waɗanda suke canja alkalima maganganu waɗanda Allah ta'ala ya saukar ko ko abin da Allah ya saukar a cikin Attaura na sifofin manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna canja shi a buran wuraren da aka san shi. Suna cewa sami'na wa asaina, idan an hana su sai su ce wato da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji maganarka amma mun saba, ma'ana ba za mu karɓa ba. Wasma gaira musma, ka ji ba jin karɓa ba, wato ka ji mun ce mun bi amma ba jin karɓa ba, ba mun karɓa ba. Suna cewa ra'ina, kalmar da aka ce su daina gaya wa manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
layyan dallan kwasawa bi alsinatihim da harussan su waɗa'anan da suka fi dini a cikin sha'anin addini. Da sun ce mun ji mun bi, ko kuma sun ce ka ji kuma ka saurara mana, da shi ne ya fi alheri gare su, shi ne ya fi adalci ko kwa daidaito. Sai dai Ubangiji ya la'ance su da sababin kafircinsu, ba za su ba da gaskiya ba sai kaɗan ne daga cikinsu. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Kullum na zo wannan aya ina gaya muku cewa malamai suna cewa wannan abu ne wanda ya wuce.
Allahu akbar.
Waɗansu kuma sun ce a'a, nan gaba zai zo, wato masku, shafewa. Domin abin da Allah ya faɗa a nan cewa yi, ya ku waɗanda aka ba ku littattafai, ku ba da gaskiya da abin da muka saukar, Wanda yake mai gaskatawan abin da yake tare da ku na attaura, tun gaban ba mu shafe fuskar ku mun mai da ita ala adbariha a bisa bayan bayanta ba, wato mu shafe fuskar ku mu mai da ita kamar keya, ku zan ba ku da fuska sai dai kawuna zungulin. Aunal anhum, ko kuma mu la'ance su da shafewa mu mai da su birrai kamar yadda muka la'anci Yahudawan da suka yi su wato ranar Asabar. An tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wato ainihin ma mashu, kadda ku ya min da takaddar kusan wahalar da na a mashu, ina tsammanin kun yadda ita akwai takarda a cikin nan. Oh, yawa. Mashu da Allah ta'ala ya yi ga abubuwan, ga yadda mashu yake, dan an tambayi annabi ga amsar da ya bayar.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Akwai mutanen, akwai masu na mayar da mutum giwa ko kuma ciyaki ko alhanzir ko biri ko damo ko wato ainihin jemage ko ankabut wato gizo-gizo ko kuwa damo ai zomo.
Zomo. Mai gudun nan kenan.
Ko kunama.
Allahu akbar.
Ko kuma zuhura, wato ainihin tauraron nan da ake ce mata zahara ko zuhura. To dan aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce to me ya sababin shafe su? Sai ya ce amma wanda aka shafe shi ya zama giwa mutum ne wani mai tsaurin kai kuma luɗiyi ne, luwaɗi yake yi. Na biyu wanda ku aka shafe shi ya zama ciyaki mace ce take kiran mutane su zo su yi zina da ita kyauta. Amma alhanzir su ne nasaran da Allah ya shafe su yayin da suka ce Ubangiji ya saukar musu da ma'ida daga sama. Allah ya saukar musu suka kafirta, Allah ya shafe su ya mai da su alhanzir wato alade. Amma waɗanda aka mayar wato birrai su ko su ne wanda suka yi wannan su Yahudawan da suka yi su a ranar Asabar. To amma damo ya ce wai wani mutum ne shi kuma sata yake, amma satar kayan alhazai yake yi, saboda haka Allah ya shafe shi ya mai da shi dabbo.
Damo kenan.
Damo. Amma wuduwa wato jemage wani ɓarawan ‘ya'yan itace ne da sai dabinanka ya nuna ya hau ya sace, to shine Allah ya mai da shi wuduwa. Amma kunama mutum ne wanda yake mai yawan zage-zagen mutane, ba mutumin da yake kuɓuta daga zage-zagensa, saboda haka Allah ya shafe shi mai da shi kunama. Amma an kabut gizo-gizo ya ce mace ce ita kuma da ta yi wa mijinta sihiri, Allah ya shafe ta ya mai da ita gizo-gizo. Amma al'arnab wato zomo mace ce wacce ba ta tsarkin haila, wato ba ta yin wanka.
Allahu akbar.
To abin da na yi mamaki shine, amma babu mamaki ga al'amarin Allah. Idan ka duba abin da malam ya sunansa wanda ya littafin nan da ake ce masa Hayatul Hayawan ya ce a cikin dabbobi akwai masu haila. Wannan na san shi kamar da shekara ta fi 20, amma daga cikinsu akwai al'arnab, zomo yana haila. Ya lissafa dabbobi kamar uku, amma zomo yana cikinsu. To shine da na ga wannan na yi mamaki. Amma ita zahara ko zuhura, wannan tauraruwar an ce wata ‘yar sarki ce kyakkyawa wacce ta fitini Haruta da Maruta har suka ce za su ɗauke ta su kai ta sama, Allah ya shafe ta ya mai da ita tauraruwa. To wannan shine dai bayanin da na gani A cikin wato at-tafsir bil ma'thur na ainihin malam wato ainihin Jalalain, malam Abdurrahman Suyuti.
Allahu akbar.
Saboda haka waɗannan miyagun ayyuka duk, to wannan shafewar kuwa da Allah ya ce idan ba ku tuba kun ba da gaskiya da ainihin littafin Allah ba, to shikenan za mu shafe fuska mu mai da ita ala adbariha, wato mu shafe fuska ku mu mai da ita kamar ƙeya, wato ba ido ba hanci ba baki ba komai, mu mai da ku haka ku ta yawo a duniya har ku halaka. Waɗansu malamai sun ce wannan shafewa da aka yi alkawarin za a yi da ita Allah ya ƙyale su, waɗansu kuma sun ce a ƙarshen duniya hakan nan za a yi musu, kuma Allah shine ya san wato ainihin hakika. To.
أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Ko mu la'ance su mu shafe su kamar yadda muka shafe waɗanda suka yi su a ranar Asabar. Wa kana amrullahi, hakika hukuncin Ubangiji maf'ulan, wato ya kasance zartacce ne. To.
Malam ya ce ko yanzu a bar sun Asabar din shi ba alheri ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko a yanzu ma ko?
Ko a yanzu.
Na'am.
Ko a yanzu.
Kar a yi shi ba alheri.
Kar a yi shi ba alheri. To.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Hakika
ومن يشرك بالله فقد افتري إثما عظيما.
Hakika Ubangiji ba gafartawa wanda ya shirka, amma yana gafartawa abin da yake koma bayan haka na zunubi ga wanda ya so, yana gafarta masa, da wanda ya so ya gafartawa sai ya gafartawa. Wannan ana faɗan shirka ne, mutum ya mutu bai tuba daga shirka ba, to babu zancen gafara. Amma idan mutum yana wani aikin zunubi ma, idan ya mutu bai tuba ba, to in Allah ya so ya masa gafara sai ya masa gafara. Allah ke mana gafara.
Amin. Dan kashiful gummati.
Na to shine ce yana gafarta wanda ya so, liman ya sha'u, ga wanda wato ainihin ya so din. Wa ya ce kuma wanda ya shirka, to wannan ya kirkire mugun sako, wato aziman babba, wato ya sa kansa a cikinsa. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Na'am. Na'am. Baka gani ba ne Yahudawan da suke tsarkake kansu da cewa wai su ‘ya'yan Allah ne, balillahu yuzakki man yasha, Allah shi ne yake tsarkake wanda ya so ya tsarkake shi, shi ma kuma ana tsarkake shi ne da sababin imani. Wala yuzlamuna, ba za a tauye musu fatilan kwatankwacin bawan ɗan ɓalle ba na daga ayyukan alherinsu. Na'am.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفي به إثما مبينا.
Duba ka gani yaya suke ƙirƙiran ƙarya su dangana ta ga Ubangiji, wa kafe bihi isman, ƙirƙirar ƙarya a dangana ta ga Allah ya isa ya zama saɓo mubinan wanda yake mabayyani. Wannan ya sauka ne a cikin Ka'abu ɗan Ashrafu da shauran Yahudawan da suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب
Na'am.
يؤمنون بالجبت والطاغوت
Na'am.
ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Baka gani ba ne ga waɗanda aka ba su rabo daga littafi, su suna ba da gaskiya da ainihin jibtu da ɗagutu, waɗannan gumaka ne guda biyu. Wa yaquluna lillazina kafaru, suna faɗawa waɗanda suka kafirta, suna cewa wato ainihin wai a ha'ula'i Waɗannan ahada su ne suka fi shiriya min allazina amanu, daga waɗanda suka yi imani da Muhammad, sabilan dangane da daidaitar hanya. To.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Na'am. Waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya la'ance su, wanda ko Allah ya la'ance shi to ba za ka samu sabilan wata tafarkin kuɓuta ba gare shi.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Ko suna da wani rabo ne minal mulki na sarauta ko kwa na mallaka, fa'izan da sun zama masu mallakan wani abu ne la yutunan nasa na tsira, ba za su ba wa mutane wani rabo ko da ƙanƙani ba.
أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله؟
Na'am.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب
Na'am.
والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Ko ko suna yi wa mutane hassada ne akan abin da Allah ya ba su na falala tasa shine annabci, wato ainihin faqad atena ala Ibrahim, hakika mun bawa wato ainihin alayen Annabi Ibrahim kamar Musa da Dawuda da Suleiman alkitab, littafi wal hikmata da annabci, mun ba su kuma mulkan sarauta aziman babba, shine aka ce fa kana li Dawuda 99 imra'a, wato Dawuda yana da mace 99, Sulaimanu kuma yana da alf, wato dubu, ma baina huratin wa sirriya. To.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Na'am. Daga cikinsu akwai wanda ya ba da gaskiya bihi da manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa minhum daga cikin mutanen Makka akwai man sadda wanda ya bijirar anhu a bulan imani, wa kafe bi jahannama sa'ira, wutar jahannama ta isa azaba ga wanda bai ba da gaskiya ba. Na'am.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Waɗanda suka kafirta
إن الله كان عزيزا حكيما.
Waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu da sannu za mu ƙona su da wuta ko ko za mu shigar da su wuta wacce za su ƙone a cikinta. Kullama nadijat, ko da yaushe juluduhum fata jikinsu ta ƙone, baddalnahum juludan ghayrahu, sai mu canja masu wata fata dan me liyazuqul azab, dan su ɗanɗana azaba, domin zafi duk zafi a jikin fata ake jinsa.
Allahu akbar.
Duk zafi a jikin fata ake jinsa, saboda haka fatar za ta ƙone, amma sai a sake musu sabuwa. Allah kiyashe mu, Allah kiyashe mu, Allah kiyashe mu. To inna Allah hakika Ubangiji kana azizan, mabuwayi ne, ba abin da yake faskara ta sa, hakiman mai hukunci ko kuma mai hikima a cikin al'amarin halitta ta sa baki ɗaya. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات
Na'am.
سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gargari, wato aiki mai kyau, shine biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanudkhiluhum jannatin, da sannu za mu shigar da su aljannatai da al'anharu ƙoramai tajiri take gudu min tahtiha ta ƙarƙashin rariyoyinta.
Khalidina fiha abadan, za a dawwamar da zaman su a cikin aljanna har abada. Lahum fiha azwajun mudahhara, suna da mata tsarkaka masu tsafta a cikinta. Wa nudkhiluhum, za mu shigar da su zillan inuwa zalilan madawwamiya, wacce rana ba ta gusar da ita, nan ba rana a cikin aljanna.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Na'am. Hakika Ubangiji yana umartar ku an tu'addul amanati, ku ba da amanar haƙoƙi, ku mai da haƙƙin kowa da aka ba ku amana ila ahliha, zuwa mazawwa amanar waɗanda suka ba ku.
Allahu akbar.
Kowace irin amana ce, amanar da aka baka duk mayar da ita, kuma aikin da kake duk amana ce. Sarauta amana ce, shugabancin ƙasa amana ce, gwamna amana ce, kwamishina amana ce, firinsifil amana ce, shugaban kamfani amana ne, sarkin ƙofa amana ne, sarkin kasuwa amana ne, liman amana ne, na'ibi amana ne.
Local government. Allahu akbar. Allahu akbar.
Komai amana ce. Kuma duk wanda aka ba amana to Allah ya ce to ka mai da amanan nan zuwa ahalinta. Ma'ana kai aiki da abin da aka kallafa maka, ko ku aikin da aka ɗora ka a kai. Idan ka yi haka to shikenan ka kiyaye wannan amana. Idan ka baka yi ba to shikenan baka kiyaye amanan ba. Ballantana ma ya zama a ce baka aikin kuma ga zalunci. Kamar misali yanzu ma'aikatan da ba sa aiki, sai mutum ya zamansa baya aikinsa, mai shara ba zai share ba, amma da ya ga inda zai karɓi kwabo na zalunci nan da nan zaka ga ya tafi a guje, ko kuma inda ya ga sinkin sinkin na ainihin wato ba da hanci. Kamar misalin in ka je asibiti yanzu za ka ga ba shara ba, ai shara ba, amma da lebura ya ganka da kwali za ka je karɓan magani, nan da na sai garo ya sha gabanka. Wataƙila ko za ka ba shi wani abu, ko kuma a je a karɓo maganin, a cikin maganin a yi mazirare. Eh to, ko kuma mutum ya zauna akan wani fanka ban teburi na ƙarya na.